Jummai Shagamu. Yarinya Jummai Shagamu. Jummai Shagamu. Yarinya Jummai Shagamu. Bosho rabo ka samu. Yarinya Jummai Shagamu. Yar garama sai dai alkhairi. Yarinya Jummai Shagamu. Ga bosho an gwan Jummai ne ya auro Jummai Shagamu. Yarinya Jummai Shagamu. Ni mai gari na sa albarka aurenka da yar Shagamu. Yarinya Jummai Shagamu. Yar karama ga kyau ga tsafta. Yarinya Jummai Shagamu. Ga tafara ga kyau ga hanci yar cuf cuf Jummai Shagamu.
Ana san noma duka maganar akwai noman rani ma a Makarfi kwanan nan da za a buɗe.
A'a.
Allah ya baka nasara.
Tanimu.
Barka ya daɗe, barka da fitowa.
Lafiya lau.
Allah shi ƙara maka lafiya.
Alhamdulillah.
Allah ya daɗa ma girma, wannan ba Tanimu ba ne.
Shi ne mana.
Shi ne kake wa mulki karan tsaye, kake gaida mai martaba a tsaye saboda tsabar wulakanci da irin raini na shugabanci. Ba kwa mutunta kujera mai martaba. Ya kamata a fara fito na fito da talakawa irin waɗannan a samu su doka. Magana lillahi wa rasuli.
Ai ba ma maganar gaisuwa ko a tsaye ko a tsuguna ba.
Eh?
Kai? Tanimu.
Na'am.
Shin ka manta dokar da aka sa ne? Duk wani magidanci a garin nan in ya tafi gona kar ya dawo sai bayan magariba.
Daga gonan na dawo yanzu ranka ya daɗe.
To koma za ka yi.
To wannan sabgar akwai reni. Ranka ya daɗe, dole a ɗau mataki akan wannan al'amari.
Wai duk ku dakata ba haka ba. Kai Tanimu.
Allah ya baka nasara.
Bari in gaya maka wani abu. Abin da duk ba ku gane ba ya kamata ku fahimce shi ku gane. Kana ji na? Zaman gida na mata ne. Maza kuwa a daji aka sauke.
Sosai kuwa.
Saboda haka abin da muka kafa doka a kai, ni ba ni so a cikin garin nan a ce shi kenan a waye gari maza suna ta kaiwa kawo suna zuwa gida. Me za ka dawo gida ka zo kai? Nace me za ka dawo gida ka zo kai? Me amfanin mulkin da muke yi? Mu abin da muke buƙata kurin zagayawa muke mu gani tukuna a gari ina matan suke, menene isa me su, me ake yi, ko ba haka ba, ko da matsala.
ko da matsaloli
In akwai inda ake neman a yi sai mu daga.
To
ana duba kan lemu.
Nasara hakin gidan da ne na zon kawo musu dan na daddawa ne da ke fa ne.
Ba nan Ba ni in zan wuce na ba su Eh, sai in shiga gidan naka.
koma gon. gidan na.
Dan Salile bari tukunan ƙara ta bayyana masa wannan mai bayani tukunna.
ranka da
Kana ji na?
Allah ya baka.
Tashi zaka ka koma daji ka ci gaba da aiki, kar ka damar cikin gari sai mare.
Are ni ban naje gonar ma yanzu ba wani abu zan yi. Dan safa nake gonar nan wallahi na gaji.
To barka koma can gonar ka je ka kwanta.
Wai abin tambaya, ina ta nemo. Kai bacci a gonar mana ba mangoro. Ba shi mangoro. Ga dorawa ga mangoro,
kai ga mangoro ga gagai. Kai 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 kada na ta cire ta cire ta ci aka ce ma ko rama za ka kake kallo na.
Ba komai. Duk cikin shugabanci ne.
Ina Tanimu.
Zo nan.
Tanimu yaka.
Ice ne?
Zo nan. Me kake cewa?
Girmamawa ce Allah ya baka nasara nake cikin shugabanci ne.
Eh a to wannan kuma haka yake.
Ka ji mu kujera haka ne.
Amma dai ranka ya daɗe mu koma gona mu zauna, bambancin mu da bishiyoyi kawai motsi.
Kace?
Wai me kake magana ne?
Nace Allah ya taimako.
Kai.
Amin. Amin a yazo da magana.
A'a wannan fa abu.
Sabgar nan akwai reni a cikin ta. Wallahi reni a cikin ta.
To wai kai kada kake magana me kake ne to?
Ca nai yana da nasaba da kaɗan leke-leke da kake zuwa kake.
Ko kake magana a bakin hanya?
Saman zan hau in dinga faɗe?
Wai Sale masa baka da hankali.
Ha ba ranka daɗe. Mu wannan abin kana rufan mu da yawa Wallahi duk ran da ka rasa mu a jikinka wallahi sai sun fiye za ka kokara a fyaɗe ka shiga gaban ka wallahi.
baka da hankali ba.
Fi alquran fiye za shiga gaban ka a fyaɗe ka.
Ai mu nan da ka gan mu in ba dan mu ba. Da magariba za a samu ne sa itace fyaɗe ka.
Wallahi fyaɗe ka alquran.
To ku zo mu tafi.
A Allah ya baka yawan rai.
A ku zo mu tafi. Abin da nake so ku gane.
Abin da gidan wancan Badukko.
Eh Badukko.
Fyaɗe ka za a yi.
Allah ya sa lamarin ya tashi.
Wai ka san ko matar Badukun nan.
Wallahi. Abin da nake gaya ma kenan, ya sare ya ɗauke itacen ya kai gidansa, kuma an yi magana ya ce babu wanda ya isa duk garin nan.
To wannan ba laifin komai, laifin Ɗanlami.
Laifinsa ne?
Me baka yi Ɗanlami?
Ranka daɗe. Sabgan nan fa wannan sare itacen da kake ganin shi cikin dare ya zo yayi. Kaga ko ni ba aljani ba ne da za a ce dare in yawo da rana in yawo da
Amma Ɗanlami da yi da daddare ai na ce da kai dama sanar da shi tukunna. Kai baka san da shi ba.
Na sanar da shi. Haba kawai dai akwai dare ne dai cikin wannan tafiya da ake.
Eh?
Hukunci ne na shugabanci. Zuwa tsaya kai Salele, wacce kuma wace ce?
Wacce ai matar makeri ce ba. Ba gane ta ba ne?
Makeri ce wannan san?
Kai, zo nan ja'ira, zo nan. Ana ganin mai martaba a tsaye, maimakon a zo a kwashi tabarakin manya a yi gaisuwa kuma shikenan sai ki zo ki rusakiya.
Na kwanan ku.
Lafiya lau. Alhamdulillah. Alhamdulillah. To ke, to ni abin da ya ban mamaki, makeri shi ke ma, wato ke mai ɗakin makeri ce.
Eh, ni ce.
Wato shi makeri ya mahana mai ɗakin sa ce.
Maharrama ce. Ma ɗakin sa ce, haka ne.
A kina ji? To amma ke ya aka yi kina gari kamar wannan mai yalwa wanda yake tattare da kyawawan mata irin ku, kuma a ce ana zuwa fada ana neman taimako, ke ba kya zuwa? Garin yaya?
Mijin na ne baya bari in fito.
Ai mugu wanda faka ce da shi ranka daɗe, ba zai taɓa yadda ta sha roman demokuraɗiyya ba.
Akwai tsari.
Na ce ya kai mu tsari.
In ya sa mace a gida.
Tsari mutumin da mai martaba yake bacewa ya dawo.
Saboda Allah.
Magariba isha duk ba Saudiya yake yi, kuma muna nan tare da shi.
Ina kike?
Haba.
Kina ji na? Kina ji na? Daga yanzu ko shela kika ji ana yi a gari. In kika ji ana shela a gari aka ce a zo an kawo taki ko za a ba mata na gari taimako. Duk wata nabi ya taso. To ki fito ki tawo fada.
Yakwa.
Na baki izini, shi makerin ba ga kashi yake ba?
Yakwa.
Da ke da shi duka kawai ki fito.
Banda abinta da kai da kaya ai duk mallakar wuya ne. Ai duk wanda yake a garin nan maza da mata kowa a ƙarƙashin ikon.
Allah ya baka yawan rai, ba sai ta ji an busa usur ba. Mai gari babu lokacin da ya fi buƙatar taimaka wa al'umma mata maji daɗi musamman irin ku, idan a ce an yi dab da idan da sallar magariba shi duhu bai gama fita ba bai kuma gama shigowa ba, a wannan lokacin in Allah ya taimake ki sai ki ki zo.
gaya mata Gari ya fi son yin alheri cikin duhu.
Ya fi son yin alheri.
Ina zuwa.
Ya fi son yin
Ina dan lami. Me ka buga duhu a cikin ne? Maza mun fa riga mun kafa doka ba.
Suna daji muna gari.
Maza suna daji, mata na gari.
Kaga mu ne masu gadin su.
Mu ne masu mulki muke kewayawa. Duk lokacin da ki tashi neman kai bari in gaya miki. Duban nan da kyau. Kin fahimta?
Allah taimake ka.
Saboda haka magana neman kawai. Eh.
Abinki ina miki kallon wayayya.
Ya jama'a.
Ai babu inda aka ce wai dan zaki gaida mai gari sai kin wani tsakin tambayi mijinki. Ai kawai da kin ji kawai kin yi nishaɗin ganin mai gari. Kawai ki
Kai Allah sarki. Kai Allah sarki, wallahi na ji wani abu. Tausayi ta bani.
Shikenan. Shikenan. Za mu saki tunu.
Allah sarki.
Ina Salele. Zo mana. Da Allah ku dakata.
Wallahi
Da Allah ku tsaya. Haba Salele.
Ina ran kai daɗe.
Wai ni dan Allah in dalami. Wai Salele me yasa ne idan ina harka ta zaka riƙa tattare kana samun baki?
Idan muna harkokin mu dai.
Wani harkar?
Ni na kasa.
A ina zuwa. Waye magajin gari? Waye magajin gari?
Allah ta
A a fada.
Na kasa gano wannan
Eh.
Ta nake ko abinci aka kawo sai na ci To ba sai ku banda ba tukunan ina magana kuma kana samun baki.
Ka ci ka rage miki ci haka ne.
Wace irin magana kake haka?
Baka fahimce ni ba.
Wannan harkokin da kuke magana.
Wai me?
Na gudanar da mulki.
Kun ce
A maganar mulki nake yi.
Na gudanar da mulki.
Maganar mulki nake yi.
Ai ka burge ran kai daɗe.
Yarinyar nan bara in fita.
Kabuwa. A wallahi. Wallahi maci amana ne Ga ni nan.
na dan lami na Salele. Ina kuke?
Ga mu nan.
Ku zo mu nan haka.
Ina ranka kaga.
Nan zami.
Magana ta gaskiya matan nan yanzu na mun fahimci nan.
Allah nan zami.
To shikenan ranka ai kai ne mai akala duk abin da kace haka zami Allah ya daɗa.
ga lafiyar ɗiban ruwa. Allah ya daɗa zami zo.
Wallahi nan zami tare da kai ba nan haka kai haka ta wajen mai gari wallahi dan ban ga mai bane wallahi dan ban ga.
Allah Ina kuke?
Ai ga muna.
Mu zame mu bashi.
Nan dama na san idan ka dawo za ka yi ɓacin rai, za ka ji ba daɗi a kan rasuwar mahaifin nan naka. Ka yi haƙuri.
Haba umma, ya za a ce mahaifina ya kwanta ya rasu amma a rasa wanda za a tura birni ya sadu da ni?
Gaskiya na yi ƙoƙarin haka sosai fiye da yadda kake zato akan aje a sanar maka. To abin ne ya gagare ni ya fi ƙarfi na. Kanin mahaifinka Lawan shi ya ƙi, ya ce a bari tunda kana karatu bai kamata a gaya maka ba karatunka ya zo ka shiga wani hali a ce kana ta tunanin rasuwar mahaifinka. Don haka a barka sai ka dawo za ka ji. To amma ni ban san yana da wata manufa ba. Ashe manufarsa shi so yake yi a bashi ya zama magajin garin nan Na wannan ƙauyen namu har ya cimma burinsa kuwa.
Umma, kina son ki ce min yanzu Baba Lawai shine magajin garin nan?
Dama abin da yake da buƙata kenan.
Amma Umma, ya aka irin wannan abin aka bari ya faru duk da akwai manyan mutane a garin nan?
Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin wala hawla wala quwwata illa billah.
Alhamdulillah.
Al-Fatiha.
Alhamdulillah.
Na'am.
Wato abin da yasa na tara ku a nan a matsayin ku na manyan gari. Yau dai an samu wasu 'yan lokuta da bayan yin 40 na rasuwar wato mai gari. Ko ba haka ba?
Yau kwana 8 kenan na ji.
Bayan 40 ba? Kwarai da gaske.
Kwana 8 kenan.
To Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mishi. Amma ni a matsayina na dan uwansa wanda nake bin sa, kuma ai bana yi gaban kaina ba tukunna sai na tara ku na sanar da ku cewa ya kamata fa a samu wanda zai gaji wato riƙon garin nan. Ko ba haka ba? Dan a ci gaba kuma da sha'anin mulki da kuma gabatar da abubuwa yanda suke. Dan haka nace to bari in kira ku sai mu tattauna da ku kuma mu je da za mu kullo al'amarin.
Na'am. To an su fi sabilillah. Udhri ma'adiratan. Kai min wato ainihin udhri. Ai an fahimce ni ai. Bil haqqil azim.
Naji kamar kace ma'azini.
Eh. Mu'adiratan.
Nan?
Udhri zaka mini wato udhri.
To.
Bil haqqil azim. Da gaskiya wato ainihin mai girma. Ai an gane ku. To wannan yaro shi wato ainihin manne. Shi ya kamata a ce ya gaji mahaifi nasa. Wannan yaro bai karatu a cikin birni ɗin nan. Ai an gane. Idan aka yi haka to an masu adalci. Insha Allah.
Wato Malam Lawai, kaga wannan magana da ita ce maganar da za a tsaya kanta.
To
Shi wannan yaro fa da ya tafi karatu birni, ai shi ne kawai magajin baba.
Shi mannar din kenan?
Eh.
Ai ina da magana. Kaga maganar liman?
Na'am.
Gaskiya ce, Hausa ana cewa kyan ɗa ya gaji ubansa. Wannan kujera ta yaron nan ne.
Gaskiya ne, wa fa'ala zalika yayi daidai kenan.
Haka ne.
Ai an gane.
To shikenan. To tunda dai yanzu an taru an yi wannan magana. Amma da ni abin da na gani to shikenan dai, ba da ba komai dai. Kai dan Lami.
Na.
Ina sale ne?
Ai duka muna.
Ku kawo da abin nan.
To kaga wato ainihin shi hakan da kai.
Eh.
Ka bi wato ainihin umarni. Kuma babu wata ainihin mukhalifa da za ta
Wannan magana fa ba fa canza ba.
Ka ce waje an haɗu.
Ba ta
suna nan ai ba.
A'a.
Ba sai ka buɗa ba, a je musu mana, a je musu, a je kawai. Me sai ka wani buɗe kare?
Ko mai da wannan.
A je kawai, a bar ma ai ka bashi ma a cikin kiras ɗinsa ai. Eh, bashi cikin kiras ɗinsa ai ba abin nan ba ne.
Baki ko ja.
Kawai dai kai dai zube.
Kai zube ko ba diga.
Allah ya daɗa ma girma.
Amin.
Allah ya ƙara ma girma da daraja.
Amin.
Wai ta nace karace na cika babatu. Daman wannan zaman ka tanaje shi kenan. Lemo na ga zangama zangama kaga gaba ɗaya sun cika guri. Sai ka ci a gurin irin maulidin nan.
Wannan ana tuba ai ba wani abun nan ba ne.
Eh, ya.
Bismillah. Bismillah. Yanzu ga mutumin da yake neman wato kujera ta rikon shugabancin garin nan. Kamar ni nan da na gada din ma ni ma. Wannan ai ba wani abu ne. Yanzu haka rago ma yana ci ana gasa ba za ka kawo.
A ciki?
Eh. Ga can yana
Ai da ka wallahi da dai da zan fito.
Ina rago yake?
Yana kurma yana wajen.
Ina da magana.
Dan da ba kai zaka yi masa kai magana ba. Ni ya kamata tun da aka fara na yi magana.
Na ki cewa komai.
Ranka daɗe. Ni ina bayan ka.
To.
Maganar naɗa yaro babu ita.
Shikenan.
Yaron nan ko da an naɗa shi ma ɓacin rai za a samu. Zuwa zai damu mutane da turanci.
Saboda
Ta ƙyale can ya je yi harkarsa ta binni mu a naɗa mana wanda muka sani.
Ka gani?
Haka ina bayan ka. Haka kawai ba.
Shi ne magana. Makeri?
Gaskiya mallam ina ga fa kaga yaron nan ba za mu bari ƙaramin yaro ya zo ya wani mulke mu ba. Wannan kujera fa na lura fa ba da wani ta dace ba fa. Sai da kai.
To shine magana da ake yi. Shine magana da ake yi.
Lala astu fi sabilillah.
Na?
Idza qila laka, idan aka ce da kai a tuhibbu an yalina qalbaka, kana son wato ainihin zuciyarka ta taushi,
Me ya kama ka tushen zuciya nan gurin?
Kai da Allah rabu da shi da Allah. Wannan fa ba fa ne ba so yake ba a maganar nan ba. Ka ga ture maganar yaro dawo kan ga wanda za yi wannan.
Fa inna zulma zulmatan yawm al-qiyamah. Wallahi kai zalunci ai. Shi wato ainihin zalunci duhu ne ranar alkiyama ai. Yaro gashi shi ya cancanta a bashi wato ainihin ya gaji mahaifi.
Ni ba gidanmu ba ne, ni ba cancanta ba.
Amma ka ce a'a.
Na ce ba gidanmu ba ne, ni ba cancanta ba.
Dun mun bi mu ma.
Yara ne mun
Kun bi gaba ɗaya.
Wallahi dun mun bi.
Kai ma ka bi.
Allah shi ne wanda ya ki bi.
Kai ma haka.
Tun shekaran jiya.
To shikenan, ni ina ɓangaren fadakuli fil ibadi wa kuli jannati.
A ni ban gane ba me Me kawo abin da
Muna wuta kenan.
Eh mana.
Me kawo kuliya a cikin magana?
Kuma ka rabu da shi. Ƙarya kake ka makaro. Kana da karatu akan ka daidai gwargwado, na fi ka karatu daidai gwargwado. In ka kawo aya ni ma sai in kawo ta ba. Allah zai la daga bilbiladi in na kare ka zama bilbila lemo zai.
Wato dan an kawo dikun wadda jaja shikenan sai ka kumanta da Allah.
Yayi.
To wa ya kawo adiko nan gurin? Wannan ne adiko?
Ka rabu da shi.
Ba naman kaza ba ne?
Wannan ne adiko? Kaza ce?
Dikun wadda jaja.
To ai gara ana gasa rago fa yana zuwa.
To ai wannan kai ta shafa, ni bata shafe ni ba. Gwara na je ne muraji'a da na tsaya ana bani irin wannan abin.
Ba wata magana fa kwalama a wannan abu.
Me ka kwalama?
Ba za ka yi sabgar nan ba ka fita. An gani domin ake jira da shi ne.
To ni abin da nake gani ki to shikenan yanzu ka zo ka ce kai baka tare da mu. Kuma ka zo ka zauna mana. Kai wai ina kurma ne ni?
Kurma yana gurin rago.
Iya gurin gashi rago. To ku raka shi to. Ku raka shi.
Wannan ku raka shi.
A dai je kada. Ni ban ga amfanin abin da naka ba.
Wai shi wannan baya mu'amala da lugga ne?
Wai.
Gashi nan.
A kai.
Ai bai son lugga.
Ba.
Kai.
Haka fara da Allah Lugga dabino nunan ne.
ne?
To dala amini uzuri guda ɗaya.
To.
Daqiqan da Allah.
To.
Daqiqan. Alhamdulillah.
Ni ne
Dan gana da wa'annan mutane ne.
Kai tashi ka.
Kai
Wai da kiki ne kai.
Na ce aran ma mu je waje.
A'a wai da kiki ne kai.
Menene abin da ba Allah na fa ba gidanku ba ne.
Wannan
Dan Allah ka tafi.
To shi a Na ga yana kama mini hulki ne shi sa na gaya masa.
Kai baka tare da mu ba.
To tashi mu je waje aran ma.
Saka mini hulki na.
Ka ga wulki. Wannan da ka ga wulki.
Ba Allah.
To shikenan ai. Ai idan kun yi wannan abin ni ba abin da ya dame ni.
Wannan ba shi da mutunci.
Kai ka kuskura wato ainihin kai bayani.
Wa ka tuno karan mu da kai musabakar mu ta Larabar mai maka ba?
Kai
Ka tuno wannan musabakar?
Da ka kasa komai.
Ye?
Eh.
Kana ana kawo fitilar ruwa ka kasa ka kama bacci.
Wallahi in ka ce za ka yi wato ainihin munajati da ni idan na wulwula ka sama'u ka tafi ka faɗo magashiyar.
Ai ku daure ka za ai.
Ka fahimta ko? Wai zai daure ni?
Da gani?
Daurewa kai.
Ga mai gari.
Bil haqqi da gaskiyar tawa a daure ni? Wallahi ba ku isa ba.
Ka rabu da shi da Allah.
Ba gaskiya ne.
Ka rabu da shi.
Mutumin ne ai.
Kar ka tura ni Wallahi kar ka tura ni sariya.
Wannan. Wannan.
Kaga bari ga muku gaskiya. Kun ga wannan mutum in dai komai ya tabbatar da na riga na samu goyon bayan ku, ai ku ne manyan gari.
Wannan gaskiya.
To wannan limamin cire shi zan yi.
Yauwa ranka daɗe.
Eh.
Muna da matsala fa guda ɗaya.
Wani ne?
Sarkin noma.
A'a, sarkin noma namu ne ai.
Kaga ba kaga wannan ni ne masa cikakken sani.
Sarkin noma namu ne. Barka
Sai mun tashi na kai shekara 13 ina jifan wannan yaƙi zuwa.
Ni dai yanzu kai ne limami na.
Ye?
Kai ne limamin gari. Allah.
Yawwa.
Alhamdulillah. Ba Allah ba cire shi zan yi ba shikenan ba.
Kenan wallahi.
A
Allah
Allah gafarta mala. Ina ragon.
Gashi kai a kara go
Saman leda da Allah.
Cire shi zan yi.
In aka yi mana haka, gaskiya ba a yi mana adalci ba. Malam Mahiru.
Na'am.
Sanin kanka ne. Idan mai gari ya rasu, ‘ya'yansa ne suke gadon gida. Kuma shi yana da magada da za su gaje shi.
Ya kamata ka gaya musu gaskiya, Malam Lima.
Wannan gaskiya ne.
Yawwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na riga na gama dube-dube na.
Yawwa.
Na daki ƙasa abin da ƙasa ta nuna min, na mari ƙasa abin da ƙasa ta nuna min. Duk abin da na gani a matsayina na Malam Mashiru, wannan yaro shine i cancanta ya hau kan wannan.
Yawwa. Malam Mahiru.
Wani yaro.
Wannan yaro Lawai.
Wannan?
Ni ba?
Lawai ba.
Eh.
Eh.
To.
Shi Lawai.
Nan ne ba?
Ai Lawan shi ne wanda ya cancanta, kuma in ya hau kan wannan kujera za a zauna a garin nan lafiya, za a samu ci gaba.
Kwarai kuwa.
Da duk abin da muke buƙata a wannan yanki na.
Kwarai da gaske, ƙwarai kuwa.
Domin na yi gane-ganen da cewar mutukar wancan yaro ne fa zai zo ya riƙe wannan kujera. Garin nan ma fa sai mun shiga bala'in da ba taɓa shiga ba.
Subhanallah, Allah ya kiyaye.
Subhanallah.
Dan na ga furi, akwai furi da za a shiga. Akwai fari da za a shiga.
Subhanallah.
Za mu shiga fari. To saboda haka zaman lafiyar mu da zaman lafiyar jama'a, wannan Lawan shi ne wanda ya cancanta. Shi ne kawai cancanta.
To ni ina ganin ma wato wani abin da yake ban mamaki, shi wannan yaro ai yana bin yana karatu, ko ba haka ba? Kuma ni ma ɗa ne a wajena. Eh? Mu'amalar mutanen garin nan da shige da fice da komai gaba ɗaya ba abin da ba da ni ake yi ba.
Gaskiya.
Eh? To idan dai riko ne ya tashi aka ce yau gani ni ne akan wannan kujera fa shikenan fa sai a zauna lafiya. Ba wani abu, duk mutane an saba da ni, na saba da su.
Yabba.
Kuma ma kan ce da ɗan tsoma baki na yi abin nan, ko ba haka ba? Ni abin da muke so da kai yanzu, na wakilci mutanen gari gaba ɗaya. Ka dubi Allah, ka taimake mu, ka yi haƙuri, ka riƙe wannan gidan.
A'a da to
Abin da ya sa ce ka riƙe wannan gida, ya zama kai ne za ka yi ko mutum da ba abin da baka sani ba a nan ba. Haka ne?
Haka ne.
Yana yaro ka fashe karatunsa sosai, ya zurfin ilimi, da iyaye da ya zo da turanci. Ka bar shi gama wannan bature ne na baƙar fata, na baƙin mutum muka samu a nan garin.
gaskiya ne.
Yau to ka riƙe gari, ka riƙe gida. Ita kuma wannan ka kula da ita. In ba don ma wani abu ba ma da sai a abin nan ko? Eh, oh, ka riƙe gida duka ba ɗaya.
Kware kware kuwa. Kware kuwa.
Eh, kanin miji?
Ni ma abin da nake gani. Miji ne. Malama Iru. Ni ma abin da nake gani.
To,
In na tabai yaron nan birni ya karatunsa.
yabba, ka ji magana.
Yaro bature ne ya iya turanci bai in garin gaɗa turanci abin
To ne,
Wayo Allah.
wallahi gaskiya ne.
babu kafa gabana. Shi kuma lawayi shi ya fi cancanta da riƙe matsayi a garin nan.
To.
Lokacin da murgayi mai gidanki yana da rai, da ya kwanta rashin lafiyar ma filaye da za a sayar na bayan gari ba kai ka ringa saka hannu ba.
A ni nake sa hannu. Jini ne nake sa hannu ƙwarai.
To in da haka ne, to ai kaga mutane yanzu ma aka zo ci ake ina wakilin mai gari.
Wannan gaskiya ne.
Eh,
To ya riga ya rasu kuma sai a rasa wanda za a dora.
ba zai yiwu ba. Don in aka yi sakaci wallahi sai gidan nan kuma ya kubce a hannun.
Eh, sai tafi.
Sai tafi.
Gidan su Mamuda.
Shi ne abin da ba masu.
To shi ne abin da ya sa shi yaro yana can da karatunsa, ƙarshen ta ma zo ce baya so.
Ban mai bai ma ba ma ya so din.
Sai kuke tamu.
Kuma akwai wata 'yar magana.
Na.
To,
Abin da ya sa na shawarce ki da a yi haƙuri shi ɗin ya riƙe. Wai duniyar nan ma gaba ɗaya kwana nawa take? Ai shi ma fa zai riƙe ne fa kawai fa na wasu 'yan kwanaki kalilan kuma.
Tawaro. Kan tawa.
Sai kuma ka ji duniyar kuma ga ta nan babu.
Eh.
Ko kuwa?
Eh to haka. To.
Eh.
Eh.
to, ai shi kenan.
Eh. Yawwa.
Abin tun da haka kuka ga shi ne daidai. Shi kenan sai ku ta yi.
A wannan Allah ne ka maka ko?
To ai biki ma san wani abu ba.
Amma ce Baushe zo yayi?
A ai ba na.
Misali ma.
Ai mu da sarauta ce ya sarauta ce.
Yawwa lafiya lafiya
Allah Allah
To Allah ta yaka riko, Allah ta yaka riko.
lafiya lafiya alhamdulillah.
Ƙara maka lafiya, ƙara ma lafiya.
To muna waje za mu jira ka.
To to.
Na ce turan ka daɗe a iya buga yanzu.
A ba ka buga ba Bauchi. A ka buga a nan. Ka jira na waje.
To,
Eh.
To a fito lafiya.
Ka jira na waje yawwa. Yawwa.
za mu ji an tsoro.
To sarki noma kar ka yi nisa ba.
A ina ni da zan abin nan.
Allah ya kara. Yawwa.
Allah ta yamma.
Mahiru.
Madalla
Shi kenan,
To madalla.
yawa.
gafa ta malam, madam.
Yawwa.
A na ne.
Ye?
Eh na ai.
Awo na wasu na baki.
Eh.
Mahiru kar ka yi nisa fa.
To sani inna.
Mahiru
Na'am.
Eh.
kar ka yi nisa.
To shi kenan.
Yawwa. Yawwa. Wato ina.
Umma, in kuwa haka ne, wallahi Baba Lawan ya ci amanata. Ya yaudare ni. Amma Allah ya sa ya yi koyi da kyawawan halaye irin na mahaifina. Ya ringa tausayawa talakawa yana kuma ƙwato masa haƙoƙinsu.
Lalle. Ai ko kusa. Ko kusa bai ɗauko layin mahaifinka ba ko kaɗan. Ba ta inda ibiyo mahaifinka. Lawan yanzu karkarar nan duk inda ka shiga maganar Lawan ake yi. Ya uzura musu, ya uzura wa talakawa. Ya ƙwace abincinsu, ya ƙwace shanunsu, ya ƙwace musu dukiyarsu, ya zagi wannan, ya bugi wannan, kai ƙarewa ba har fashin mata yake yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Fashi na mata yake yi wa mutane. Shi isa duk karkarar nan yanzu zaginsa ake yi. Ya buwayi mutane, ba abin da ya riƙa illa ya ci amana da mugun manufa da cin zali. Duk aikin ba Lawan ne. Ina ku ya gaji halin mahaifinku? Ai ko kusa, ko kusa sun yi hannun riga.
In kuwa haka ne, bai kyauta ba. Lallai Lawal ya ɓata sunan masarautar nan, kuma ba haka aka san wannan masarautar ba.
Ina dai ka faɗa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ah.
Sannu da zuwa mai gida.
Yawwa.
A kai ma ruwan wanka ne?
A'a, da Allah shiga ki kamo ruwa a buta.
To.
Wanka ai sai zuwa anjima.
To.
Yawwa Sa'ade, ka Allah miki albarka.
Amin. Gida wannan kaushin naka ai da ka dinga gogewa.
Wai ke kai kulli yaumin sai kin mun gorin kaushi, kullun sai kin mun gorin kaushi. Ana neman abin da za a ci shi ake magana, ba maganar kaushi ba. Ni fa maganar gorin na ya ishi, ina ce dai zanin gado da nake yaga miki ne. Eh? To zan yi ƙoƙari idan na je na kira na dawo a satin nan, in Allah yadda zan siya miki wani.
Kyan kafa ai sai mai gari.
Eh?
Kyan kafa sai mai gari.
Kyan kafa sai mai gari?
Ba irin kafar ka ba kaman fura ta kwana.
Fura ta kwana? Ya aka yi wannan yarinyar ta san kafan mai gari, ya aka yi suka haɗu ne? Eh? Lalle yau akwai kashe-kashe a garin nan, akwai sare-sare. In ana tunanin mahaukaci ya warke, ha ina, wallahi sai dai ya samu sauƙi. Ba mai gari ko na kashe sai kai.
Sarki kira!
Ina Eh?
Sarki kira! Haba. Me haka babu sallama ka wuce kawai fi.
Lafiya ne koji.
Allah ya ce.
Lafiya ne mai taushi.
Kyale ni, ƙyale ni haka. Kyale zo ka bari. Kawai. Bindiga ce a hannuna. In baka yi wasa wallahi yanzu zan harba. Kaga dan marakin can? Billahi alazim ba abun kunya ba ne yanzu narka masa dalma.
Ni na sani.
Me fa kake ta zage zage? Wai za ka buɗe adda ka huce unguwa kana zagi.
Mai gari nake nema. So nake in same shi in sassara shi. Ka duba, muna tare da matata tsawon shekara 20 da ita. Bata taɓa gaya min wani abu illa a tattare da ni ba. Abu ɗaya take gaya min, kaushin nan da na kafata shine take min magana. Shi kaɗai take min gori a kai, amma ya aka yi ta sani kafar mai gari har ta fita laushi. Eh?
Wani abu ta faɗa game da kafarka?
Wai kafar mai gari ta fita laushi in dinga gyara kafata.
To, rufe bakinka. Kar ka ma ɗaga zance. Hari da aka saba kaiwa gidajen mutane ya biyo gidanka. Wannan ai tsohon abu ne da irga ibi jikinsa. Mu mun san komai. Sai yanzu nake da na sani da ni aka je aka nemi sarauta. Aka kalallabe inna aka yi mata ƙarya. Wallahi da na san abin da Lawali zai yi kenan. In na je na ba da wannan shi da Allah ya tsina. Ai shi burinsa yanzu kawai mutane su tafi daji. Suna tafiya yana da wasu fadawansa. Ai ka sani. Salele dai. Shi da Ɗanlami.
Su Sale.
Kaga dai Ɗanlami in aka ɗauki ma tarihi, Ɗanlami ai malamin ahalari ne. Me ya kai shi fada ya koma munafiki ya koma kwarto? Salele in aka ɗauko ta dama shi jahili ne bai komai ba. In ka ƙyale daman zai iya aikata, amma me ka Ɗanlami ciki? To wallahi bin matan mutane suke inda ka san awaki, duk wanda suka wuce kaga ɗan akuya shine dai ba ruwansa da uwarsa ba ruwansa da kanwarsa. To haka suke bi laɓe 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 suna sansanawa ina ne wani ya fita unguwa mai gidan baya nasu danna.
Taɓijan. Wallahi akwai bala'i a garin nan. Sai na sami mai gari na sassara shi, na cire mai agara.
Ni ba zan iya saurarawa in tsaya ina kallon matata, ina son ta tana so na, a je a dinga keta mata mutunci. Kuma kai ka sani, ka riga ka san halina, na san halinka, a zo a dinga yin wannan abun, duk sai na baza su.
To bari ka ji yanda za a yi shawara.
Eh.
Yanda ake baza mu
Eh.
shine in babu kowa a gida, daga ranar da ka tabbatar ya faɗa gidan, sai ka faki ido, ka sassare wa kowanne shege agara, sai ka bar gida, ba da kai aka yi ba.
Godiya nake.
Saboda in aka tashi aka je aka ɗebo 'yan sanda suka fara tumaka tun daga ƙofar gida har birni, in an je ana ma tambayar ka zaka ce ni na yi, saboda duka ya bi jikinka.
Kuma Allah ɗora mun tsoron 'yan sanda.
To ran nan da aka raraka ban ga gudun da kai ba ne.
Shine.
Sai na kafe na ce, "Ah, ya makeri zai haka?" Aka ce ka ci nama, ci nama. Eh. Ai rabu da mugu, ai maganin sa, wallahi tallahi.
Gaskiya.
Ka san nama me kake ci?
Na me nake na ci?
Bulce.
Angulu?
Shi ne ka zubar?
Angulu? Daman ana cin angulu ne?
Hawa san iriya. Nama ce. Wallahi asarar nama ce. Wai ga ma ba cin ungulu?
To.
Ana cin ungulu mana.
Me fuka fiki?
Dan abu mai fuka ka rabu da mutanen nan da suke ƙarya suna cewa ba a cin ungulu, ana cin ungulu.
Eh.
Ai ko jaki da ka ji ana cewa ba a ci, ƙarya ce. Ranar walimar mai gari ba an ci ba a kin jaki ba? Ka san wani nama ka ci ranar? Oi. Wa aka rasa nama aka rasa ba zuwa ne na buge jakin.
Godiya kai, wannan din ma ba zan bar shi ba.
Dan ɗirka masa harbi, Allah ya maka albarka, ka burge ni. Dan ɗirka masa harbi sai na sare kafafuwan, na sare ka. Na fede shi, na bazo shin gama da aka zo aka yanka. Ka ji kowa yanda yake santi, jaki daɗi ne da shi.
Amma naman ne na ji kaman ya min zaƙi kamar na alade.
Kara.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.